Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan shine bidiyo namu na 36 a cikin wannan series da muke yi mai suna Koyi Excel. Kamar yadda na faɗa, insha Allah zan yi bidiyo guda 50 tun daga farkon Excel har zuwa gwargwado abin da ya kamata a ce mutum ya sani a ciki. Yau bidiyo namu za mu yi bayani kan substitute function. Wannan function ne mai tsananin girma kuma mai amfani a cikin Excel. Amfaninsa shine duk wata kalma da take cikin cells ɗinka da kake buƙatar ka yi substituting wannan kalmar da wata kalma, so za ka yi amfani da substitute function in order for you to do that. Misali yanzu duk sunayen nan da muke gani, akwai Muhammad Aliyu, Muhammadu Aliyu Ahmad, akwai Hudhaifa Ahmad Umar, akwai Zaidu Kasimu Ahmad, akwai Yasin Labaran Ahmad, Fatimatu Ahmad Musa da Umar Ahmad Sani. Duka waɗannan sunaye akwai Ahmad cikin waɗannan da na karanto, amma so muke yi duk inda suna Ahmad ya yi appearing mu canza shi mu mai da shi Aminu. So shine abin da za mu yi amfani da substitute formula domin ku ga amfanin wannan formula ɗin. Substituting wani text take yi da wani text, ba replace abun nan bane, ba replacing bane. Wannan ba replacing bane, substituting ne muke so mu yi da wannan sunan da wannan. So za mu iya cewa equals to, sai ka ce substitute, sai ka ce open bracket, sai ka yi clicking text na farko saboda muna so mu yi dragging har zuwa ƙasa, sai ka danna comma, sai ka rubuta all text ɗinka. All text ɗinmu shine Ahmad, saboda mun san suna ne za mu sa cikin double quote, sai mu sa comma. What is the new text? New text ɗinmu shi kuma shine mi? Sai mu ce Aminu, sai mu ruhe double bracket, sai mu ruhe close bracket ɗinmu. So idan muka danna enter, za ta dawo mana da wannan sunan Muhammadu Aliyu, amma sai ta mai da muna shi Muhammadu Aliyu Aminu instead of Ahmad. Let's press enter and see. So as you can see, Muhammadu Aliyu Aminu, nan kuma Muhammadu Aliyu Ahmad. Ta muna substituting Ahmad to what? To Aminu. Idan muka yi dragging zuwa ƙasa, sai mu lura duk inda suna Ahmad yake ya koma Aminu, duk inda suna Ahmad yake a nan ya koma Aminu a nan, saboda mu yi amfani da substitute formula. So wannan substitute formula tana da amfani sosai. Kamar na faɗa, maybe an zo da suna nambobin waya mai +234, kana so kai substitute +234 to 0, za ka yi applying kawai substitute formula. Da ka yi applying enter, ka yi clicking, lahiya lau zai koma 0, kuma za ta baka daidai abin da kake buƙata. So wannan shine, sai ku yi practical na wannan formula in tana da daɗi, tana da sauƙi. Allah ka samu dace. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.